Sai gwaiba. Gwaiba 'yar itaciya ce da ake samun ta daga itaciyar gwaiba, kuma ana samun ta ne a nau'ika daban-daban, sama da nau'ika 100 aka sani har ila yau, waɗanda ke girma a cikin ciyawa har zuwa kuma cikin bishiya. Ana nomanta a yankuna daban-daban na duniya kamar Afirka da kuma wasu ƙasashe da suke da ɗumamar yanayi. Me ake iya samu a cikin gwaiba? Gwaiba tana ɗauke da ruwa kusan kashi 81 a cikinta, sannan akwai kuma sukari da ke da kimiyya da yawa a cikinta wanda yakan ƙara kuzari. Sannan akan samu fiber wacce take taimakawa wajen gyara magudanar abinci da kuma taimakawa wajen haɗa bayan gida don ya samu ya wuce da kyau ta hanyar magudanar abinci. Sannan sai kuma kitse ko kuma mai da protein ba su da yawa a cikin wannan gwaiba. Sai vitamin A da ake samun shi da matuƙar yawa sosai sosai a cikin gwaiba. Sannan kuma sinadarin vitamin C shi ma akwai shi da yawa a cikin gwaiba. Sai sinadarin calcium wanda ke taimakawa wajen ƙarfafa ƙashi da haƙori, shi ma ana samun shi a cikin gwaiba. Sai kuma sinadarin ƙarfe, duk da dai ba shi da yawa, yakan taimakawa wajen ɗiban iska da muke sheƙa a cikin jini. Sannan sai kuma akwai sinadarin magnesium, shi ma duk suna taimakawa wajen ƙara lafiyar jiki. To, ta yaya za mu iya amfanuwa da gwaiba? Gwaiba tsohuwar aba ce da ake amfani da ita a cikin magani na gargajiya tun a wancan lokaci. Sannan mutane sukan yi amfani da ganyenta wajen kawar da wasu cututtuka da ake samu. Sannan kuma akwai wasu bincike da ake yi akan wasu nau'ika na gwaiba wanda ake ga cewa wasu daga cikin sinadarai daga ciki sukan taimaka wajen yaƙi da wasu cututtuka da suke kamu ɗan adam da kuma wasu cututtukan kumburi da kuma maganin ciwon jiki. Su ma akwai bincike da ke nuna haka.